Ku kare kawunanku.
Jiya da baku ganni ba, shekaran jiya da baku ganni ba, na tafi headquarter. Dama na gaya muku zani headquarter. To na je, billahi allazi la ilaha illa sai muka gana da ni da shugaban sojojin Najeriya gabaki ɗaya, Christopher Musa, Allah sai ya shi musulunci. Ya mun bayani gamsasshe akan matsalar tsaro, kuma dan in yadda da maganarsa, jiya kowa ya ji jawabinsa. Ƙarshe me ya ce? Cewa ya yi ya zama wajibi duk wani ɗan Najeriya ya shirin kare kansa.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ku tashi ku ɗauki makami, ku siya makamai, duk wanda yake da gida ya sai da rabin gidan shi ya sai bindiga. Ku tasa masa matasanku, ku sai musu makamai su tashi su tsare ku. Gwamnati ba za ta kare ku ba.
Jama'a, ni kadai na ji wannan magana ko ba ku da baki? Shekaran jiya muna tare da shi, kuma za ku gani. Saboda haka, man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da yake so, to zai ga wanda bai so. Sauran jawaban ni da shi ne, ba sai kun ji ba, amma dai na je. Dama na ce muku zani headquarter, kuma na je, kuma na dawo lafiya, na dawo lafiya. Gani gani a majalisi, gani gani. Wasu da tattara na tafi kenan. To na dawo, eh, na dawo, na dawo. Abinda za mu ce, Allah ya isa. Ba za ku ce abin ba? Allah ka bi mana hakkinmu. Amma wallahi bayanan da ya mun, ni na gamsu, kuma na roƙon inda suke kan daidai Allah ya taimake su, inda suke kan kuskure Allah ya nuna musu, ya ba su ikon gyarawa.
Wannan wato ainihin ƙasƙancin da kashe mutanen da zina da matanku da ake yi, wallahi gwamnati bata tashi ɗaukan mataki akan wannan abun ba. Ku tashi ku ɗau mataki.